Anani ce, gatanan gatananku. Wata rana Nabil da yayarsa Hauwa'u suna wasa a filin unguwarsu, sai ga wani tsuntsu ya faɗo daga sama tik, sai ya faɗa cikin wata randa da aka cika da ruwa aka ajiye. Sai Hauwa'u ta tafi da gudu ta ciro tsuntsun nan, ta sa ɗankwalinta ta tsane jikin tsuntsun domin ya bushe kar ya kamu da mura. Sai ta ce bari ta yi maza ta shiga gida ta ɗauko reza ta yayyanke igiyoyin da suka nannaɗe fuka-fukin tsuntsun domin ya dinga tashi da kyau. Da ta shiga gida sai wasu mutane suka zo wucewa, sai suka ga yara sun taru ana ta kula da tsuntsun nan. Sai suka ce me ya faru? Sai Nabil ya yi sauri ya ce wannan tsuntsun ne ya faɗa ruwa, shi ne na yi maza na ciro shi na tsane jikinsa ina kula da shi. Sai mutanen nan suka ce a lallai yaro ka yi ƙoƙari sosai, lallai kai jarumi ne. Suna cikin yabonsa sai ga Hauwa'u ta dawo da reza a hannunta. Sai ta gane cewa Nabil ya yi wa mutanen nan ƙarya cewa shi ya ceci tsuntsun nan. Sai ta ce jama'a in ba ku wani labari? Kowa ya ce eh muna so mu ji. Sai ta ce ga ta nan ga ta nan ku. A cikin masarautar Khalid akwai wata kyakkyawar gimbiya mai suna Sa'adatu. Gimbiya Sa'adatu ita ce sanyin idaniyar mahaifinta, wato sarkin garin Khalid. Gimbiya Sa'adatu tana da hankali ga tausayin na ƙasa da ita. A taƙaice dai ta sace zuciyar kowa a garin Khalid. Labarinta ya zagaya duk masarautun ƙetare. Saboda haka Yarima Sauban, wato ɗan sarkin garin Halut, ya ce wa mahaifinsa yana son a nema masa aurenta. Haka kuwa aka yi. Biki na sarakai, an sha shagali a garin Khalid. Duk mutanen gari aka gayyata domin Gimbiya Sa'adatu ta kowa ce. Duk sha'anin da ake Gimbiya Sa'adatu bata yarda ta buɗe fuskarta ba. Saboda haka Yarima Sauban bai san ma kamanninta ba, amma ko yaya take, tunda ta samu shaidu na gari a gurin al'umma, ya amince ya aure ta. Aka gama biki sai aka zo kai amarya. Sai sarauniya wato babar Gimbiya Sa'adatu ta ce za a haɗa ta da hadimarta domin ta je ta ci gaba da yi mata hidima a can. Sai ta amince da hakan. Aka shirya ta tsaf aka sa ta a cikin keken doki. Ita ma hadimar ta shiga cikin keken dokin domin ta ɗebe mata kewa. Suka yi bankwana da iyayenta da sauran jama'an gari, sai suka kama hanya. Da hadimar ta tabbatar sun yi nisa da garinsu, nan fa ta bayyana halinta. Sai ta ciro wuƙa ta nuna wa Gimbiya Sa'adatu. Ta ce mata in kika yi ihu sai na yanka ki. Ba za ki je a matsayin amaryar Sauban ba, ni ce zan je. Saboda haka ki yi shiru da bakinki. In kika gaya wa kowa ba ni ba ce Gimbiya Sa'adatu sai na yanka ki. Ba ni kayanki in saka. Allah sarki Gimbiya Sa'adatu bata ce komai ba. Ta miƙe ta ciccire kayanta na sarauta da kayan adon da mahaifiyarta ta saka mata na gwalagwalai da zinare ta miƙa wa hadimar. Ita kuma hadimar ta cire nata ta baiwa Gimbiya Sa'adatu. Suka ci gaba da tafiya, hadimar tana ta muzurai. Da suka isa fadar sarkin Halut, sai suka je gaban sarki suka yi gaisuwa. Nan da nan hadimar nan ta ce ita fa tana so a canza mata wata hadimar. Wato kenan ba ma ta son ganin Gimbiya Sa'adatu a kusa da ita. Nan da nan aka kai Gimbiya Sa'adatu gona ta dinga hidima a can. Ita kuma wannan muguwar hadimar ta yi ta rayuwarta a fada kamar ita ce Gimbiya Sa'adatu. Yarima Sauban ya ga canji matuƙa domin ba yadda aka ba da labarin Gimbiya Sa'adatu ya tadda ita ba. Ita wannan hadimar ta ɓadda kama ne kawai a tufafi, amma ta kasa kwaikwayon halayen Gimbiya Sa'adatu. Amma a haka Yarima Sauban ya yi ta haƙuri da ita. A can gona kuma ita Gimbiya Sa'adatu dabbobi ne abokanan hiranta. Kullum za ta zuba musu abinci, ta canza musu ruwa, ta share musu guraren kwanansu da sauransu. To, daman ba ita kaɗai take aiki a gonar ba, akwai wata mai aiki mai suna Iya Talle. Iya Talle haka kurin ta tsani Gimbiya Sa'adatu, duk da kuwa irin biyayyan da take mata. Amma ko me Gimbiya Sa'adatu za ta yi, sai ta ce ba haka ba, ba daidai ba ne. Wata rana Iya Talle sai ta shiga fada ta je ta kai ƙarar Gimbiya Sa'adatu gurin sarki. Sai sarki ya ce mata to ta tafi, shi zai sa a yi bincike a kan lamarin.
Sai ya ware bayi biyu ya ce su dinga kula da halayen Gimbiya Sa'adatu. Bayan kwanaki 3, bayin nan suka koma wa sarki suka ce su ba su ga wani aibi a tattare da ita ba, hasali ma yarinyar arziki ce wacce ta san ya kamata, ba ta wasa da aikinta. Sai dai sun ga alama tana cikin damuwa. Kullum da daddare sai ta je bayan wata bishiya ta zauna ta yi kuka. Sarki ko yana da tausayi, saboda haka ya sallami bayin nan. Sai dai ya ƙudurce a ransa cewa sai ya ji ko menene damuwanta. A yammacin ranar kuwa da ya fita shawagi, sai ya tsaya a wannan gonan da Gimbiya Sa'adatu take aiki. Where are my beautiful mamas? Wato in ana neman sweet 16 mamas aka samu mamas ɗin yaran Anani, to ai parking. In dai gayu ne, ku ne a gaba. Shi yasa nake hango ku a leshinan House of Hanan. Jama'a, House of Hanan tana da leshina, subhanallahi, wato stockless masu kyan gaske. Ku dudduba laces ɗin nan jama'a. Duk fa inda kika shiga da leshin nan to kin ƙetare ni hajiyata. Ku garzaya shafin House of Hanan yanzu domin siyan naku. Na gode. Ya ɗan ɗauki wasu lokuta domin yana lura da yadda take ta kula da dabbobin. Sai dai kamar yadda aka gaya masa, babu annuri a fuskarta, alama kenan da ke tabbatar da cewa tana cikin damuwa. Sai ya matsa kusa da ita. Tana ganin shi kuwa sai ta durƙusa a cikin ladabi ta gaishe shi. Sai ya ce mata, "Yarinya, mecece damuwarki?" Sai ta ce, "Allah ya taimaki sarki, na yi alƙawari cewa ba zan faɗa wa kowa ba." Sai ya ce, "To, in ba za ki gaya min ba, ki gaya wa waccan bishiyar ko kya samu sauƙi a zuciyarki." Sai ta ce masa to, ta yi godiya. Sarki ya tafi, ita ko ta ci gaba da aikinta. Da ta ga dare ya tsala, sai ta je gurin bishiyar nan da sarki ya ce ta gaya wa damuwanta. Sai ta fara kuka, ta ba da labarin abin da ya faru da ita. Yadda hadimar ta yi basaja, take zama a matsayin gimbiya, ita kuma tana kula da dabbobi. Ashe sarki yana laɓe a bayan bishiya yana jin komai. Saboda ɓacin rai, sarki bai iya bacci ba a wannan daren. Gari yana wayewa, sarki ya sa aka tara mutanen gari. Sai ya sa aka kirawo wannan muguwar hadimar. Sai ya umarci kowa ya zauna, zai musu tatsuniya. Sai ya ba da labarin irin abin da ya faru a tsakanin hadimar da Gimbiya Sa'adatu. Sai ya ce wa hadimar, "Wani hukunci kike zaton ya dace da wacce ta aikata irin wannan ɗanyen aikin?" Sai ta ce, "Ranka ya daɗe, ai duk wacce ta aikata irin wannan ɗanyen aikin kamata ya yi a zane ta a bainar jama'a, sannan a kore ta daga garin a wulaƙance." Sarki ya ce, "An gama." Ya sa aka yi mata bulala 500, aka ƙwace duk kayayyakin da ta yi ado da su, aka kore ta daga garin, aka bai wa Gimbiya Sa'adatu haƙuri. Yarima Sauban kuwa ya yi ta kukan murna domin daman ya gaji da halin waccan hadimar, kawai haƙuri yake da ita. Shikenan aka sake gagarumin biki, amarya ta tare, suka yi zaman su lafiya. Da Hauwa'u ta gama bada wannan labarin, sai Nabil ya ce, "Eh lallai babu kyau ƙarya, babu kyau mutum ya yi basaja da sunan wani, babu kyau mutum ya kasance mai munanan halaye. Saboda haka gaskiya ba ni na ceci tsuntsun nan ba, yayata."